Zo ya bayyana hakikanin gaske, in kare shi yake zo ya sai ya karɓi kujere, a turo mashi malaman da za su zo su zauna da shi. Mu daga nan, mu muna nan Abuja ma ba nisa muka yi ba, daga nan zuwa St. Thomas ba nisa ba, za mu iya zuwa mai yanke take ba zai mu zauna da shi.
سيخفاك ما تقوم به إمارة المؤمنين تحت حكم العلويين الأشراف من بناء الجوامع والمساجد.
1 or 2 minutes, after which, inshallah, we conclude the event with the prayers for our nation and our leaders as well. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I crave your indulgence to begin by praising Almighty Creator who planned, designed, and created all humans through a single family unit of Adam and Hawa.
Abin da zai bani mamaki, wai har da wannan karan kaɗa miyan, wai shi Asadul Islam. Kai ana magana malamai makasa baki, almajiri ɗan ƙaramin ƙolo, me ka sani a ilimi? Dariya kake bani fa wallahi. Karatun nawa kai? Me ka sani a ilimi za ka ba Professor Ibrahim Makari raddi? Wannan ku dube shi ku gan shi, wai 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 shi Asadul Islam. Wallahi Wahabiya kuna bani mamaki. Ƙananan almajirai sai su dinga naɗa kansu wai matsayin malamai. Ka duba dai wannan ga gani fa. Billahi la ilaha illa huwa, yanzu a cikin littafan fiqh ƙasa ƙasa akwai inda kira wannan malamin na ce fassara shafi ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai iya ba. Billahi allazi la ilaha, amma wai malami ne nan har ya iya zama kan kujerar malamai, wai ya ce wai zai ma Professor Ibrahim Makari raddi. Kai har ka isa ka ce zaka ma Professor Ibrahim Makari raddi? Me ka sani a ilimin? Ina ka je a makarantar? Kuna bani mamaki Wahabiya, ku rinka sa ɗaliban ku suna yin karatu da Allah. Ba ku da ladabi, ba ku da biyayya, ba ku da biyayya. Professor ba aka ce maka. Professor ba an ce muku wancan kujerar da aka bashi wasa ne ya kai shi wurin, ko jahilci ne ya kai shi wurin? Har kai karan kaɗa miya, wai kai ne zaka ce wai zaka ba Professor Ibrahim Makari raddi? Kaman kai, saboda Allah da Annabi. To kai ma baka san wai Professor Ibrahim Makari ba, lalle za mu zaunar da kai mu sanar da kai waye Professor Ibrahim Makari. Jahilcin ku yayi yawa wallahi Wahabiyawa. Jahilcin ku yayi yawa. Saboda hakan nan ba za mu ƙyale ku ba. Wannan kadiya da take kaiwa da kawa, Professor Ibrahim Makari ba ya goyi bayan Abdul Jabbar ba ne, ya goyi bayan gaskiya ne. Siyasa ta shigo cikin addini wanda ana amfani da ita ana kashe mutane, amma ba wai wani laifi ba ne mutum zai yi. In laifi ne, akwai laifin da ya wuce a kashe Lukuwa? Lukuwa wannan ya hukuncin kisa ya kamata a mai, domin shi ne ce da ka ziyarci manzo Allah gara kai aikin banza ne, kai aikin banza ka ziyarci manzo Allah. Akwai irin su Haifan, shi ma da ya ce manzo Allah ba shi da albarka, inna lillahi a bakinsa. Akwai irin su Jalo Jalingo da ya ce iyayen manzo Allah mushrikai ne, kuma ya zaki Sayyidina Ali, ya ce Sayyidina Ali munafiki ne, bayan manzo Allah ya ce man sabba aliyan faqad sabbani. Akwai irin su Ahmad Gumi wanda ya ce manzo Allah ya furta wani abu wanda ya saba ma ƙa'idodin shari'ar musulunci gabaki ɗaya, Ahmad Gumi. Ga su nan duk inda duk a cikin ku sun cancanci kisa. Ga irin su Lukuwa, ga irin su Sa'idu mai kwano, Sa'idu mai kwanan bara. Ga su nan. To saboda hakan nan in za ku fara yin hukunci, a fara hukunci da cikin gida. Professor Ibrahim Makari ba tsaran ku ba ne, ba sa'an ku ba ne. Wannan littafin kawai ya isa ka gana Professor Ibrahim Makari. Ya isa ka gane masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, Professor Ibrahim Makari. Idan ka duba a cikin wannan littafin nasa, Sha'iru Rasulillahi, Sha'iru Rasulillahi, Shi'iru Shaikil Islam, an gane ko? Gashi in ka duba shafi na 40 daidai, zaka ji inda ya kawo baitin Shehu Ibrahim, zaka ji yadda ainihin Professor Ibrahim Makari yake girmama Annabi Muhammadu. Wallahi saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bai iya kiran sunan Annabi ma, ya ce Muhammadu bai iyawa, sai dai sai da ce Sayyidina Rasulullahi, saboda girmama ga manzon Allah. Amma saboda daƙiƙanci da zalunci irin naku na Wahabiyawa, wai ku kalle shi ku ce wai shi maƙiyin manzon Allah ne. Sunan Annabi wallahi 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 Professor Ibrahim Makari bai iya ainihin kamawa. Bai iya kamawa. Ka duba a shafi na 9, inda ya koro ya ce ammal ana fa hasbuna sha'iru rasulillahi allazi waqafa hayatahu fi taqwitil qulubi bi ma'ani hazal mahbub. Allahu akbar. Yace ya amma yanzu ya ishe mu Mawaƙin manzon Allah nan wanda ya tsayar da rayuwarsa cikin ciyar ta qawitul qulub, ciyar da zuciya. Ma'ani hazal mahabub, ma'anan wannan abun sun shine Annabi Muhammadu. Sunan Annabi bai iya faɗa, wai ce maimako ya ce ma'ani yana ciyar da zuciya, ma'ani ma'anan Muhammad, ba zai iya kama sunan Muhammad ba ko Ahmad, sai dai ce al-mahbub sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ka taɓa ji Professor Ibrahim Makari ya riƙe sunan Annabi tsirara ba. Wannan kuma girmamawa ne. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Kar ku sanya kiran manzo Allah tsakaninku kaman kiran junanku. Haka yake girmamawa ga manzo Allah. Ya kawo a ƙarƙashi ya ce fa fi kulli waqtin halatun ba'da halatin wa halatu zikril Mustafa khairu halati. Fa fi kulli waqtin, Barhama yana cewa a kowane lokaci, hali bayan hali, wa halatu zikril Mustafa, amma halin ambatan manzon Allah khairu halati, shine mafi alkhairin halaye na. Barhama Abdulzati. Sai Maulana Professor ya ce wallazi yamdahu sayyidana alhabiba, kaji sai ce alhabiba, bai ce Muhammad ba, saboda girmamawa ga manzon Allah. Wallazi yamdahu sayyidana alhabiba sallallahu alaihi wasallam fatakalu anna nubuwata lam tu'raf qablahu. Yace wallazi, wannan da yake yaban masoyinmu, kaji sai ce masoyinmu, wallahi bai iya kama sunan manzon Allah. Sai ce fatakhalu, zai kamanta maka annan nubuwata, lalle annabta, lan tu'raf qabluhu, kaman ma ba a santa ba kamun zuwan shi. Ma'ana Shehu Ibrahim ya zo ya nuna mana soyayya Annabi Muhammadu. A ƙarshe ya kawo baitin shi ya ce fa baini wa bainal madihina sarabikum wa urum fa ma jibat limadhi sarbaku. Wa baini, fa baini, kaga tsakanina, wa bainal madihina, da masu yabo, sarabikun, akwai mamakon daji, fa ma wa urin, ga gargada, fa ma jibat, bata yanke ba, limadhi sarbaku, ba wani mai yabo da zai zo ya yanke dazuzzukan da naje cikin yabon Annabi, ballantana ya kamo ni. Ya ce fa shi'iriya awsafal amin wa inna adimatu kufin fawa Ahmadu yusriku. Fa shi'iriya, kaga waƙoƙi na, awsafal amin, ba komai nake ba siffanta amintaccen nan Annabi Muhammadu. Wa innaha adimatu kufin, ba ta da kini, ba ta da kishiya, fawa Ahmadu yusriku. Wannan Annabi ne da kanshi ya faɗa mun. Ra'aitu Rasulullahi nasabi annani safirin law fil kainatil mukallisu. Don ba ku san waye Professor Ibrahim Makari ba, ku duba wannan littafin. Idan ka tafi a cikin, Allahu Akbar, idan ka tafi shafi na 36, zaka ji inda yake cewa innahu la yata'azzi athiqata mubasharatan ila al-hijab al-a'zam dal'atu wajhi al-haqqi sayyidina al-habib sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk inda zai ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji bai kiran sunan Annabi, sayyidina al-habib, sayyidina al-habib. Ku duba yadda professor ke girmama manzon Allah. Ku a littattafan ku sai dai ku kama sunan manzon Allah tsirara, amma shi ko girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Idan ka tafi shafi na 37, zaka ji inda ya kawo wannan baitin, ya ce wa siktu bihi fi halatayya wa innani ala kulli halin kadimun libni Hashimi. Yadda Barhama yake cewa wa siktu bihi, na aminta da manzon Allah, fi halatayya, a hali na guda biyu, kowane irin hali nake, wa innani, ni ɗin nan Barhamu, ala kulli halin, a kowane hali, kadimul libni Hashimi, ni hadimi ne na bai ba Hashimin dangi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji Maulana a ƙasa ya ce wasiktu bi mahil kufri Ahmad Hashiri Muhammad al Muqtari khair ma'ashiri. Wasiktu, na amince, bi mahil kufri, ga mai share kafirci, shine Annabi Muhammadu Ahmadu Hashiru Muhammadu al Muqtar. Annabi Muhammadu shine ainihin zababben Allah, khairu ma'ashiri, wanda duk abin da zaka ji ya faɗa girmamawa ne ga sayyidina Rasulullahi. Zaka ji ya ce wa sayyidina al-habib sallallahu alaihi wa sallam wa huwa kulli shay'in bin nisbati li shaykh al-islam radiyallahu ta'ala anhu. Zaka ji duk inda professor zai magana girmamawa ne ga manzon Allah. Zaka ji ya kawo baiti a ƙasa, fa kulliya mashgulun bi kulli Muhammadin walam attakiz killan siwahu ma niltu. Inda Barhama ya ce fa kulliya, kun gani kulliya ta gabaki ɗaya, mashgulun, ta shagalta ne, bi kulli Muhammadin, da kulliyan Annabi Muhammadu, walam attakiz killan, ni ban riƙe wani maji daɗi ba, siwahu, wanda ba manzon Allah ba, wa ma niltu, ban ma same shi ba, ni ban gan shi ba. Annabi Muhammadu shine duk wani abin jin daɗi na. An gane ko? Sai Maulana Professor ya ce wa qad istahaqqa Shaykhul Islam bi haqqin.
An yutlaka alaihi sultanul ishqi annabawi. Yace Professor Ibrahim Makari ya ce wa qad istahaqqa shaykal Islam, haƙiƙa shehun musulunci ya cancanta, wa qad istahaqqa shaykal Islam, shehun musulunci ya cancanta a an bi haƙƙin da wani irin haƙƙi mai girma, ma'ana Barhamu kenan, an yutlaka alaihi, a yi saki faɗe a kansa, a ce sultanul ishki shine shugaban soyayyen Annabi Muhammadu, a ce wa Barhamu shine shugaban soyayyen. Faƙadista haƙƙa, ya ce wallahi ya cancanci haka. Waye? Shaikal Islam, shehun musulunci, bi haƙƙin, da wani irin babban haƙƙi, shi yasa ya zo munakkar. An yi tulaka alaihi, ai saki faɗi a gare shi, a ce mai sultanul ishqi, Shehu Ibrahim shine sarkin soyayya annabawi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahi Professor Ibrahim Makari, in baka san shi ba, baya iya kama sunan manzon Allah. Har ku Wahabiya za ku ce bai san manzon Allah ko bai girmama manzon Allah. Ka duba ai, in kana so ka gane waye mutum, littafin shi za a duba. Wannan littafin Professor Ibrahim Makari ne, Sha'iru Rasulillahi. Shine a ciki aka yi ta rigima akan wannan ibarar da ya ce al-ihda'u ila allazi tarahu fatakalu alhabibal Mustafa, wanda kun zo ku Wahabiyawan kuna ta shirme, ba ku san nahawu ba, ba ku san ka'ida ba. Nan na zo duk na gyaggyara muku, saboda daga cikin ku akwai masu cewa fatakala, ko bai zama fatakala ba, fi'ili mudari'i ne. Fatakaluhu, akwai maf'ulai ne guda biyu, ɗayan boyayye ne, shine hu, fatakaluhu alhabiba almustafa, wanda littafin ma ba ku iya karantawa balantana ku iya fahimtar shi. Sai da na zo ne muku irabi tun da kan al-ihda'u ila allazi tarahu har zuwa ƙarshe, ila har zuwa ƙarshe Salihul Husaini, sai da na muku irabi har ƙarshe aka ba ku karatu. Jahilan banza, jahilan wofi. Zaka ji in ka je shafi na 39, zaka ji inda yake cewa, ya kawo baitin Shehu Ibrahim, yake cewa wa zalika jaishiwa wa dir'i wa magafiri wa in masani da'un ajrihu dawa'u. Wa zalika jaishi, Annabi Muhammad shine rundunata, wa dir'i, Annabi shine rigar yaƙi na, wa magfiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ainihin duk wani abu wanda zai kautar min da damuwa ta kai, an gane ko, shine gafara ta. Wa in masani da'un, in wani cuta ya same ni, a jirhu dawa'u, zan samu Annabi shine a jirhu dawa'a, zan samu Annabi shine magani. Annabi shine magani, a jirhu dawa'a, Annabi shine magani na. Yace wa za da'ati da hari wa saumi wa hajjati wa fihi salati minhu niltu gina'a. Yace wa za da'ati, wannan shine biyayya ta, Annabi ni shine biyayya na, wa da hari, tsawon zamani, wa saumi, Annabi shine fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine azumi na, wa hajjati, Annabi shine hajji na, wa fihi salati, kai ni salati na ma cikin Annabi yake, minhu niltu gina'a, a cikin Annabi na samu duk wadatan da na samu. Yace wa zalika hirsi, ba ma haka ba, Annabi shine noma na, an gane ko, wa minhu bai'i, Annabi shine ciniki na, wa sarwati, dukiyata, Annabi Muhammadu, wa akli, Annabi shine ci na, wa shurbi, Annabi shine sha na, minhu niltu rawa'a, kai a cikin Annabi ne na samu koshi, in ina jin kishi a cikin Annabi nake koshi. Allahu akbar. To wannan fa shine Maulana Professor Ibrahim Makari. In yana faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ji maganganun cikin girmamawa. In ka duba shafi na 40 daidai, zaka ji yana cewa inna haza, lalle wannan kalamun la yarqal aqalu ila fada'ihi wa inna ma yatasaddaru min kawariqil hubbi wa ishraqatihi allati laysa litakallufi. Allahu akbar. Kaji yadda yake bayani akan Sayyidina Rasulullahi. Yace a cikin soyayyan ma akwai wata irin soyayya ta kawariqul hubbi, yadda ake cewa kawariqul adati, to akwai kawariqul hubbi, soyayya da ta wuce tunani. To irin wannan soyayyar Shehu Ibrahim yake ma Annabi Muhammadu. Ya sauko ƙasa ya ce Barhama ya ce takista Rasulullahi fi kulli auqati ma'ashi wa kasbi fa hawali khairu aqawati. Sai ya ce unadi Rasulullahi, na riƙe manzo Allah dukkan kowane lokaci, shine rayuwata, shine aiki na, Annabi shine mafi ainihin abin da zan ci, shine mafi ainihin duk wani abu da zan yi a cikin lokaci na. Sai ya ce unadi Rasulullahi fi kulli halatin, ina kiran manzon Allah a kowane hali. Ilayyi masiri fa wa qasdi wa manhaji, Annabi shine tafiyata, Annabi shine manufata, kai Annabi shine hanyata. Allahu akbar. Wa rahilatun wa hawal mazadu wa in Kai, Annabi shine abin hawa. In za a tafi tafiyan, Annabi shine abin hawa. Annabi shine guzirin. Fa innahu rasulun minal maula ila nuri yakhruju, wanda annabi ne daga wurin Allah, daga ainihi ilan nuri yakhruju. In ya kama hannunka zuwa haske zai fitar da kai, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Professor Ibrahim Makari ya ƙara kawo baitin nan: iza jama'ul amwal waftakaru biha fa fakari wa mali hubbu zainu mala'i. Idan kowa yana alfahari da ainihin dukiya, sun tara dukiya, iza jama'ul amwala, idan sun tara dukiya, waftakaru biha, suka yi ta alfahari da wannan dukiyar, sai ya ce Barham ya ce fa fakari, ni alfahari na, wa mali, kuma ni dukiya na, hubbu zainu mala'i, shine san mafi alkhairin abin da ake zargi na, shine mafi alkhairin abin gani, abin kyawu, abin sha'awa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi. Idza makaru makaran kufitu bi zikrihi wa in maradun ya'ru fa fihi shifa'i. Idza makaru makaran, idan suka shirya makirci, kufitu bi zikrihi, makircin da suka shirya sai a isan min da makircin albarkacin ambatan Annabi Muhammadu. Wa in maradun, idan wani ainihin mara lafiya ya aro, mai sihiri kenan, ya bijiro, an gane ko? Fihi, a cikin ma fa fihi shifa'i, to a cikin manzon Allah ne sallallahu alaihi nake samun waraka. Eh, idan rashin lafiya ya bijiro mu, to Annabi shine waraka na. Allahu akbar, Allahu akbar. Fa inna iltifatal qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu yahdisu. Ya kawo wannan baitin da Shehu Ibrahim ya ce fa inna iltifatal qalbi, kaga juyawar zuciya ta kalla wani abu, waqtan li ghairihi, da lokaci ɗaya ka kalla wani ba manzon Allah ba, sai ya ce azabun shadidun, azaba ne mai raɗaɗi, lastu ardahu yahdisu, ni bazan taɓa yadda haka ya faru da ni ba. Wannan fa hazal habibu wal mahbub, wannan shine masoyin da abin da ake so. Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Annabi Muhammadu, Professor Ibrahim Makari. A nan ne ba ake ta tattaunawa maganar su Professor Ibrahim Makari, maganar Shehu Ibrahim shi kuma da Annabi Muhammadu. Akan haka fa littafin nan, akan haka fa. Allahu akbar. To yayi littafin nan ne saboda ya nuna ma duniya waye Shehu Ibrahim. Sannan na dawo kan wanda suke ganin su 'yan faila ne, wanda suke ganin su 'yan faila ne, wai suna ganin Professor Ibrahim Makari shi kuma kamar mahajubi ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, aikin da Professor Ibrahim Makari ya ba Shehu Ibrahim, billahi lazi la ilaha illa ba kowane malami ba ne a cikin masoya Shehu Ibrahim suka yi wannan aikin. Sai Shehu Ibrahim ba a baki ba ne. Wannan littafin kawai ya isa ya nuna maka wane ne Professor Ibrahim Makari. Wannan littafin kawai ya isa ya nuna maka alaƙar Professor Ibrahim Makari da Shehu Ibrahim. Zancen wai sai ana jin wasu maganganu kawari adata a baki shine za a gane kai dan faila ne, wannan ba shine faila ba. A nan zaka gane waye Professor Ibrahim Makari. Saboda haka yan faira masu ganin cewa shi Professor Ibrahim Makari ai mahajubi ne, ba majazubi bane, wallahi ko ne mahajubi, shine majazubi. Domin ka shiga cikin littafin nan zaka gane. Kuma wallahi ya fi ku kusa da Shehu Ibrahim in dai baka yi aiki irin nashi ba ko kuma ka wuce nashi, to Professor Ibrahim Makari ya fi ka kusa da Annabi Muhammadu. Saboda haka hakku yan faira, raddi daga mai ɓarota zuwa gare ku. Professor Ibrahim Makari ba mahajubi bane. Eh, shine maganan gaskiya, ba mahajubi bane, majzubi ne cikin shehu. In kai jahili ne baka karatu ba, shine ba za ka gane haka ba. Amma kai karatu, ka je ka bincike littafin shi, zaka gane hidimar da ya ba Shehu Ibrahim kai baka mai ba. To saboda haka Wahabiya, wannan takaitaccen raddi ne zuwa gare ku ba tare da na tsawaita ba. In kuma mu nuna ma duniya hasadin da kuke ma Professor Ibrahim Makari, Allah ya riga ya ɗaga shi kuma babu yanda za ku yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin.